Fara dai a ɗauka ko? Babe, ga wata peach kala kamar za ta miki ko?
Na san ki? Na taɓa ganin ki? Kawai ki zo samu mutane kawai just all of sudden ki zo kina kira na kina kira sunana? Ki haƙuri bai Allah. I'm not the one you're looking for. Ba ni ba ne ba wanda kike nema. Kai banza ne wallahi da zafi ba.
Kai ne banza, saboda baka da lissafi sai ka mare ni. Haka ake yi?
Ka gane wannan marin da na maka zuwa yi, ni ma ban so in mare ka ba. Babana, akwai matsala. Abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa mu a cikin wahala.
Wai dama ke kin shigo rayuwata ne domin ki dinga aikata min hakan ne?
Kana biyan bashin da ka ci ne. Kai ne ka so ka aikata min haka, amma sai baka samu damar yin hakan ba. Don haka
Mu buga da Allah.
Guys, breaking news.
To me muna ji, me faru?
Mubarak ya zama sili.
Kamar ya. Kan wani irin mahaukaci ne ka sha sha. Dan ku get out. You should get out Allah.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo. Kowa nashi salon yake nunawa ta hanyar da ya kwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke ɓata, wasu kan faɗa suke yaɗawa. Wasu kan salon salon birgewa, wasu kan salon salon ɓata, wasu kan salon salon kushewa. Sabon salo, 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 sabon salo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo. Kowa nashi salon yake nunawa ta hanyar da ya kwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke ɓata, wasu kan faɗa suke yaɗawa. Wasu kan salon salon birgewa, wasu kan salon salon ɓata, wasu kan salon salon kushewa. Sabon salo, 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 sabon salo. Sukan salon salon kushiya. Sabon salo, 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 sabon salo.
Baki ji ƙarar wata waya a kunnenki ba ne?
Ƙarar waya a kunne na? Gaskiya ban ji ba. Ko dai?
Kar fa ki fara yi min tunanin kamar na taɓu. Da gaske nake miki wallahi.
Ta ina?
A cikin falon nan mana.
Sai aka ce maki duk gidan nan babu wata waya da za ta yi ƙara sai wadda take haɗi da kiranki?
Ƙarar wayar Daba nake ji fa.
Ƙara gwada mu ji.
Inna lillahi wa
Kin ji ko?
Eh, kamar kuma haka.
Wani irin masifa ne.
Sabon salo.
Ka ɗauki wayar ka mana.
Kin san wani abu? Yaran nan ne suke ƙoƙarin kira na, kuma in na ɗaga kin san lamari lalacewa zai yi.
To kai ka san haka, me yasa ka bar wayar ka a kunne take ringing?
Ban sani ba, wayan ban san haka wayan take ba.
Kaga, taso, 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 zo mu ɓoye ka. Zo mu je mana.
Sabon salo.
Haba, ina za ki je kuma? Duk da haka baki tunanin wata wayar ce ta daban a ciki?
In faɗa miki wani abu? Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Sabon salo.
Wani iri nake ji sosai.
Za ki amfani da abin da kika gani zahiri ko za ki amfani da zuciyarki ne?
Sabon salo. Sabon salo. Sabon salo. Ruhi.
Hello? Eh, babu damuwa. Zan faɗa ma mama duk yadda muka yi. Ok, to shikenan, babu komai. Duk yadda muka yi zan kira ka in faɗa maka ai. To shikenan, ba damuwa. Na gode. A'a. Ko me yasa ku tsaya kai curko curko sai ka ce baki yau a gidan?
Mun ɗauka babu kowa a falon ne, mun ji ƙaran waya, shi yasa muka shigo.
Eh, ni ce. Wayata ce take ringing. Kawai bana son ɗauka ne, daga baya kuma sai na decide in ɗauki wayar.
Daman na gaya maki, kila wani ne cikin falon.
Da wata waya kuma kuka ɗauka?
Ai dama.
A'a, kawai dai mun ɗauka babu kowa a falon ne.
A'a, akwai. Ba gani a falon ba? To ku zauna mana.
A'a, ba sai mun zauna ba. Anti Laila tana ciki ne?
Eh, tana ciki. Amma sai dai kamar za ta shiga wanka yanzu ne.
La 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 la.
Taso mana, taso ka fita. Ko dai na kira maka su ne?
Ah, baki. Wani irin ki kira su, kira kin tura su ba ban magana nan Allah.
To dakata. Menene matsayina a gurinka? Don ko har yanzu ban san matsayina ba. Ko da yake na gane, mun gama magana.
Mun fa riga mun gama magana nan ni da ke. Matsayinki a guri na babban matsayi, babban kujera. Da ɗauka nake turo ki aka ki zo ki mun biyun baya, ina gaba kina sarata kamar ɗinya. Ni yanzu dan Allah kawai.
Kai gaga, dakata. Haka kawai ana zaune lafiya? Yanzu a zamanin nan an gaya maka mace ko namiji za a iya tura su gurin wai neman saurayi ko budurwa ne?
Kika ce?
Gashin kaina da kaina nake ci.
Ok, to na fahimta. In haka ne, yanzu wannan a gidan kasarar da ta addabe ni ta takura rayuwa ta, ya zan yi da ita?
Ka ga, rabu da su. Zan handling ɗinsu. Ni na san yadda zan control ɗinsu. Kar ka damu.
Sabon salo.
Are you sure? Okay. So what next move?
Eh, yanzu dai ka gane ne? Jika kafin su fito.
Wani irin je kafin su fito? In na tafi, ita kuma Laila me za ta ɗauka ne mata kenan?
Ina ruwanka da wata Laila? Dakata ma tukunna. Wai yaushe in ka tafi, yaushe za mu haɗu ne ma?
Ha, wannan kawai ki botse ki kolo ni, kina kolo ni. I will be available at your service.
Allah ko?
Har mun jibir.
To safe journey. Bye bye.
Sabon salo. Sabon salo. Sabon salo. Ruhi, ruhi.
Ashe da gaske kike yi?
Ai na faɗa maki dama. Sai yanzu na gane matsayin da zuciyarki take ciki a yanzu.
Menene matsayin da zuciyata take ciki kenan?
Ta tsananin son wannan gayan mana. Yana son ki, amma zuciyarki ta kasa yadda da shi. Ta sa maki wasu wasi. Shi yasa har kike zargin shi, kika sa kokonto a kansa.
So ne yake da baibayi a zuciya har ya sa mutum ya ringa ganin abin da ba daidai ba.
So ne yake saƙa ma mutum ya ringa ganin abubuwan da yake yi daidai ne kawai.
Tunda kin san haka, me yasa kike sa ma zuciyarki damuwa?
Ya fita yin waya ne?
Ai kin san ni dodo ce da ba za a iya yin waya a gabana ba.
A'a, ko ɗaya. Kin san akwai wayar da za ta zo ma mutum, wataƙila ta sirri ce, dole ya fita.
Haka ne, amma ni a tunanina ba waya ya fita yi ba.
Ina ya tafi to? Ko dai gidan ne bai masa ba?
Ban gane ba. To shi ɗin yana da irin wannan ɗin ne?
Ban san iskanci. To ina ya je?
A gaskiya ina ganin kira ne mai na gaggawa aka mashi. Dan is very very important. Don a rikici ma ya tashi ya fita.
Ba dai tafiya yayi ba.
Tafiya yayi kuwa.
Ya zai yi man haka? Ai da sai ya jira in fito ko? Ko magana ne sai mu yi dan Allah.
Tunda kika ga ya fita haka a fusace, kira ne mai mahimmanci shi yasa ya fita.
Shikenan, za mu yi waya da shi. Ina yaran nan su Nusaiba?
Jamila.
Na'am.
Ina son Dabo. Ina son shi sosai. Sai yanzu na yarda cewa akwai namijin da zan so fiye da lissafi. Na yarda a yanzu na yi give up. Gani nake yi idan ban same shi ba zan iya rasa rayuwata.
Nusaiba kenan. Gaskiya kina masifar son gayan nan.
Matuƙa, na kuma gane ba zan sake jayayya da zuciyata ba.
Bari in je in ga.
Sannu da zuwa.
Yawa, sannun ku. Tafiya za ku yi ne?
A'a anti, kawai dai mun fito muna ɗan tattaunawa ne.
Ta, in za ku ci abinci akwai a kicin.
Yauwa anti, dama kaman kin san yunwa nake ji.
To ba damuwa, ina ciki in kun gama.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Hello sweetheart, ina ka shiga ne haka?
Ki yi haƙuri, na san kin kira wayata baki same ta ba. Afuwan, kin san tunda ina cikin jirgi definitely dole zan sa wayata a flight mode.
Wallahi kuwa, na kikkira ka, na kikkira ka ban same ka ba. Ban san halin da kake ciki ba.
Eh, a lafiya lau. Kuma I thought ma kuskuren da na yi shine ban baki nan ba Mubarak ba ku dinga waya da shi, saboda shi kin ga Mubarak wayan sa buɗe take.
Kaga da ina da number Mubarak ɗin ai da shi zan kira.
Allah, kin ga da ya rage miki damuwa.
Shikenan, ba damuwa. Yanzu dai kana ina kuma sannan a ina za mu haɗu?
Eh, yanzu gani nan a airport, ina ƙoƙarin in ƙarasa inda mota ta take. Na yi shuttle na taxi ne za ta kai ni inda.
Baby, ya na ji kaman kana cikin napep?
Sabon salo, sabon salo, sabon salo.
Iska na wahalar da mai kayan kara kenan.
Kai kai kai, ba napep nake ba, ba napep nake ba, muna wucewa ne. Kin san tunda glass din mota a sauke yake, tunda glass mota a sauke yake zaka iya jin kowace magana ma tunda a titi nake. Muna fitowa daga airport ne.
Kin ji hon ko? To yanzu haka mun zo checkpoint ɗin da ake na wannan toll gate na airport.
Okay.
A karki damu, yanzu dai kai tsaye mu yi inda muka saba haɗuwa da ke. Eh, a can za mu haɗu inda muka saba haɗuwa ba? Eh, kai tsaye ni ma can za ni insha Allah.
Okay, to shikenan, ba damuwa. Na ji daɗi, babe. Shikenan, sai ka zo.
Daman na faɗa maki. Me yasa kike bari zuciyarki tana yaudara ki mai sai ba?
Ashe dai ba shi bane, ashe dai kama ne. Kin ga bawan Allah yana dawowa ne ya fara kira.
Da alama kina son sa da yawa.
Haka abokinsa ya ce, ko kuma in ce da yaransa, ya tabbatar min da cewa kaf cikin 'yan matansa ya fi sona.
Au, yana da wasu 'yan matan amma har kika yadda?
To ke ya gaya miki cewa saurayi kaman wannan ba zai rasa 'yan mata ba? Ai idan dai har kaf duniyan nan duk 'yan matansa ne. In dai yana so na, ni ba ni da damuwa.
Sai ba kenan an yi nisa.
Abin da na ce ka siyo min, ka siyo?
Na siyo.
Tuwon shinkafa da miyan taushe da naman kaza.
Komai da komai.
Kai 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 kai, Alhaji dakata, baka ga cin kaza ba, na rantse da Allah zan saba maka akan wannan al'amari.
Me ba?
Ka ja mun bala'i haka, me ma bai faru ba? Ka sai mun da bargurbin bage-bagen simintin ka. Ka ce mun siminti ne mai inganci da aminci. Mun je mun duba takallaba siminti, ashe banzan siminti ne. Ka sani asara, duk mutane sun damun da shi. Wallahi ba zan yi asara ba sai ka biya ni kuɗi na.
Ka san takalan su nan ni fa sani akai akai ni ma na ɗibi kuɗi na ranka ta kaf na shiga nasa. Sana'a ta gwangwan ne wanda na gada kaka da kakanni.
Kuma mun zo. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Na zo na sita kalallaba cement a gurin ka, ana gina min gida, gidaje da plaza, sai da aka zo za a gina, za a saka rafta, gaba ɗaya gidaje ya rushe. To wallahi tallahi ni ba zan ɗauki asara ba. Dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. A shi daman duk siminti naka holoko ne.
Block fa wannan aka yi da shi fa, daga block ɗin za a yi sai ya rushe.
Alhaji Garba, wannan takarar laba simin fa ka san ba sana'a ta bane. Yaro na ne ya zo ya bani shawara cewa in shiga. Wan kai?
Alhaji.
Wani irin sakarci ne wannan haka?
Wallahi Alhaji, takaici ne ya kama ni. Kar a yi asara biyu. Ga asaran kaza, ga kuma asarar kamfani da za a yi na kuɗaɗe.
Wani ala. Sha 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 kawai.
Kaga fa wannan kai da shi ne wannan ya shafa.
Alhaji, ni kana ɓata lokaci.
Biya mu.
Wallahi Alhaji.
A'a, ku dakata, ku dakata. A'a, me yake faruwa?
Wallahi ya sayar mana da siminti ne, simintin nan wai takalallaba siminti mara inganci da aminci.
Alhaji, wa ya gaya maka ana shiga sana'ar da ba a santa ba da ka?
Wallahi.
Alhaji, kuma ka ɗibi dukiyarka ka je ka zuba a wani ban taɓa ma jin sunan wannan simintin ɓoye takalallaba ko?
Sabon kamfani ne aka ce.
Kai, subhanallahi. Alhaji, ga siminti nagari mai inganci wanda ake abubuwa na zamani, gine-ginen zamani da su, Alhaji.
Wannan siminti ne wannan?
A simintin Dangote mana.
Dangote?
Dangote. Ni zan kai ku wajen babban dilansa, Al Ismail Trading and General Market. Zan kai ku a nan ne za ku je ku samu simintin Dangote mai inganci, zai yi shekaru 1000 annabi dada. Idan za ku yi ginin gida ko kamfani ko makaranta ko kuma plaza ko kuma duk wani abu da kasan ana gina shi da siminti, to ku yi amfani da simintin Dangote mai inganci. Saboda ginin ku zai yi karko mahadi kature. Haka filasta idan kuka yi da simintin Dangote za ka gan shi luwai-luwai, wanke idan mai kallo. Idan kuma bulok ne, to ka yi amfani da simintin Dangote saboda za ka ga bulo ɗinka ya yi dimir-dimir, diddigba kamar dutse. Don haka ina kira ga 'yan kasuwa da ku dinga amfani da simintin Dangote domin ingancin shi da ƙarkon shi. Za ku iya samun simintin Dangote a gurin babban dilansa, Al Ismail Trading and General Market. Ɗan kasuwa ne wanda yake sai da simintin Dangote a farashin sari, kuma muna da motoci masu inganci a wannan kamfani wanda za su ɗauki kayanka su kai maka duk wani lungu da saƙo hankali kwance. Za ku iya zuwa ku same mu kai tsaye ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan namban waya. Suna haba-haba da abokan hurɗan kasuwancinsu, lale lale marhaban. A Al Ismail Trading and General Market akwai nau'in kala-kalan simintin Dangote, akwai Blow Master, akwai 3X, sa'annan akwai Falcon. A garin Jos za ku iya samun Al Ismail Trading and General Market a A babban ofishinmu da yake kan titin Bauchi Road opposite Red Cross, ko kuma ofishinmu da ke garin Bauchi wanda yake kan titin Gombe Road opposite Dangote Cement Depot. Dangote Cement mai inganci.
Sabon salo.
In ka ɗan yi gaba kaɗan. Ok, daidai daidai wannan ɗan corridor. A gaba ɗan gaba kaɗan. Yawa, to sauke na nan gurin. A nawa ne kuɗin naka?
Allah malam, billahi allazi la ilaha illa irin ku kuna bani mamaki. Irin ku ne fa yake sa kuke sawa ƴan mata suke ba mu wuta, Allah kuwa.
Kaga, ni nan da kake gani na ba ni da ko sisi, ni ba dan kowa ba ne, ban da komai. Wannan abu da ya gana yi kawai asalin fita ce.
Allah!
Kar kai tunanin wai ka ganni nan ina ta wannan maganganun ko wani abu ne. A'a, fita ce. Kai ma an ka iya allan ka, matan nan yanda ka san rubutun gawayi haka suke, da ka zuba ruwa sharewa zai.
To ai ni ba dan gaya maka, ni fa tawa budurwar. Billahi lazi duk wahalar da nake faɗin tashi, kaga wannan mashin din ma nan aka bani, amma billahi lazi la ilaha illa huwa duk hidimar da nake ba ta gani, Allah.
To ai kai ka so ka koyi yanda za ka karanta ta, in ka gama karanta ta ka haddace ta, sannan sai ka biya ta.
To billahi lazi ni ma daga yau billahi lazi na koma irin taka. Ai da ni za ta tafi kai. Ai daga yau na faɗa.
Gashi.
Na gode, Allah ya saka.
Mubarak. Eh, gani nan, ka zo duk abin da muka saba. Eh, ina daidai gefen wajen Baba Ogun nan. Yau ƙaraso gurin. Okay, to nagode.
To na gode, Allah ya tsare. Na gode fa.
Shalele kenan. Gaskiya na daɗe ban yi abin da ya dace daidai da abin da na yi yanzu ba.
Me yasa kika ce haka?
Saboda na samu saurayi ɗan ƙwalisa, ɗan wanka, kuma mai kuɗi ga mota.
Pretty. To ai ni ne ya kamata in gode wa Allah saboda na samu kyakkyawa mai kyau. Gashi wasu lokutan idan kina magana muryarki suna yi min daɗi, suna sa ni ina jin daɗi dai kawai.
Yanzu ma wannan kalaman da ka faɗa ba kowane ɗa namiji ba ne yake da kwarjin da zai iya faɗa musu.
Tabbas, saboda kwarjininki da kamalarki.
In faɗa maka gaskiya?
Ina jin ki, Pretty.
Duk wani aji da nake da shi na sako, duk wani takama da nake da shi na janye a kanka, na faɗa na sake faɗa. Wallahi kai kaɗai ne, sannan babu wani abu da zan ɓoye ma, kuma babu wani ɗa namiji da zan kalla bayan kai.
Wow. Ah, gaskiya kin sa na ji daɗi. Yanzu yaushe za mu shirya wani abu da zai tabbatar da wannan soyayyar tamu da ke cewa na gaske ne?
Eh, ko da wani lokaci, yanzu ma za ka iya tambaya. Duk abin da kake so zan baka, duk inda kake so ka kai ni, baka da matsala da ni. Firiti taka ce ai.
Wow, na ji daɗi. To ba damuwa, insha Allah an jima zan zo in ɗauke ki sai mu fita mu je mu ga me ya kamata. Mu je mu ɗan sha ice cream, mu ɗan catching fun, mu ɗan kin gane.
Ni kuma na maka alkawari zan tanadan maka duk wani dama na farin ciki a cikin zuciyata. Furcin nan naka ya fiye mun komai daɗi a duniya.
Na ji daɗi, na samu shalele.
Ni kuma zan kasance maka 'yan lele.
Wow, amma gaskiya na ji daɗi Pretty, kina burge ni.
Ni ma kana burge ni shalele.
Allah.
Wallahi tallahi.
Sabon salo, sabon salo.
A'a.
Zuwaira?
Shalele, shalele.
Ya aka yi, ya na ganki a nan?
Wallahi.
Daga ina kike?
Wallahi daga makaranta nake na zo wucewa, shi ne na hango motanka na ce bari in zo gurinka.
Ashe kina gane motar?
A'a, ya ba zan gane ba. Wace ce a cikinta?
Okay, wannan din ne?
Sabon salo.
Ha, an tashi a makarantar kenan.
Wallahi an tashi. A'a. Pretty?
Zuwaira.
Wace ce wannan a gurinka?
Kin san ta ne?
Wace ce wannan a wajen?
Sabon salo.
To wai me yake faruwa ne? Ni ban gane ba, to wai me tsakaninku ne?
Kishi.
Eh? Kishi kuma?
Sosai ma kuwa.
Sabon salo. Sabon salo.
Kaga. Ni dai bari in wuce. In mun haɗu wata rana zan maka bayanin koma menene.
To. To yauwa, ki gaida gida, ki gaida gida. Wai me tsakaninku ne?
Wa, Zuwaira?
Eh.
Saurayi na ta ƙwace mu. Bari ka jin gaya maka, na rantse da Allah ba na sha'awan ganin Zuwaira a rayuwata.
Yayar matata ce ba.
Yayar matanka kuma?
Kware kuwa. Akwai damuwa. Shiga waje.
Sabon salo. Sabon salo. Sabon salo. Ruhi, ruhi.
Ya ne? Kana ina? Ok, ka ga da na shigo cikin kasuwar Kwari ne.
Sabon salo. Sabon salo. Sabon salo. Sabon salo. Ruhi, ruhi.
Malama, me kike so?
Sai ka ce ni kaɗai ce a shagon nan? Ga mutane da yawa sun zo, sai ni kaɗai kawai zaka tambaya?
Kuma fa haka ne, amma ke kaɗai ne na baki wannan muhimmancin da damar saboda in baki dama ki zaɓi wanda zai dace da ke.
To shikenan, ba damuwa, atamfa na zo dubawa.
Atamfa babba ko ƙarami?
Ka duba wacce za ta dace da ni.
Kalan na matan gwamnoni shi zai dace da ke.
In gatse kake mun kuma, na tabbatar maka wata rana sai ka ga na zama matar gwamna.
Ba zan miki gatse ba. Mafarkin kowa kenan, ko ni ma ina ji a kaina akwai ranar da zan iya zamowa gwamna.
Wallahi kai dai dan duniya ne.
To kin fi so a ce mun dan lahira ne?
Ni dai ba wannan ba, ba ni da wannan lokacin naka. Ka ji da shi dai.
Sabon salo. Sabon salo.
Eh wallahi. Sorry, ka san na duba yarinyar nan. No, ka san na je mata a matsayin babban ɗan kasuwa ne. Wallahi. Eh to shine ka san ina so in moro waɗansu abubuwa. To dole sai na ainihin je a ga asara. To kuma mu da ka san asara ai tana bin tuwo har hanji aka ce ko? Eh wallahi. Hello? Kaga ina nan ina zuwa, wata mata nake gani. Wata drama ce ga ta can, bari ina zuwa zan kiranka.
Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo. Ruhi, ruhi.
Na ga kin fito baki fito da komai ba.
Wallahi ni har yanzu ban ga komai a shagon nan ba wallahi.
Mata a ce duk girman shagon nan. Allah na tuba dai, a Najeriya ai babu abin da zaki shigo shagon nan baki samu ba. A tamfa ga ta nan har da ta budurwar aljana, babu wanda babu.
Ko za mu je ta can sai ka siya mu?
Ta za a siya miki? Ai ba zan iya siya miki ba, sai dai in zaki dan yi min irin yan dabarun nan da kike yi wannan.
Malama, ya dai?
Ya dai me?
Kin haji yana nufin kamar ya gano wani abu ne shi sa ke.
To me ya gani?
Na ga kin shigo nan gurin ba ciki, sai kuma yanzu na ganki da ciki.
Ciki kuma? Lokacin da na shigo shagon nan babu ciki, ko kuma ciki in zai shiga jikina sai ya tambaye ka ne?
No, ba zai tambaye ki ba.
Ba zai tambaye ni ba, amma sai dai inda cikin nan kika shigo nan gurin.
To da cikin na shigo, ko kai ka isa ka hana cikin ya zauna a jikina ne eh? Munafikin Allah ta'ala.
Na matar da na gan ku ne can ja nan gurin.
Yanzu nan ta fita.
To ai ta mana sata ne, ta sace mana a tamfuna, na ganta a kyamara.
Haba! To ai tare suke da wannan.
Ni kuma?
Tare suke da shi.
Ni kuma me na yi?
Wani kuwa tare suke da shi.
Me na yi, malam?
Sata kuka mana.
Budurwa ta na zo saiwa a tamfa da mutunci na a garin nan.
Sata
Babu wanda ina da mutunci da kima ku ce min barawo.
Abin da na ce ka siyo min, ka siyo?
Na siyo.
Tuwon shinkafa da miyan taushe da naman kaza.
Komai da komai.
Kai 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 kai, Alhaji dakata, baka ga ta cin kaza ba, na rantse da Allah zan saba maka akan wannan al'amari.
Me bara?
Ka ja mun bala'i haka, me ma bai faru ba. Ka sai mun da gurbin bage-bagen simintin ka. Ka ce mun siminti ne mai inganci da aminci. Mun je mun duba takallaba siminti, ashe banzan siminti ne. Ka sani asara, duk mutane sun damun da shi. Wallahi ba zan yi asara ba sai ka biya ni kuɗi na.
Ka san takalar wasu nan ni fa sani akai akai ni ma na ɗibi kuɗi na ranka ta kaf na shiga nasa. Sana'a ta gwangwan ne wanda na gada kaka da kakanni.
Kuma mun zo. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Na zo na sita ka lallaba siminti a gurin ka, ana gina min gida, gidaje da plaza, sai da aka zo za a gina za a saka rafta gaba ɗaya gidaje ya rushe. To wallahi tallahi ni ba zan ɗauki asara ba. Dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. A shi daman duk siminti naka holoko ne.
Block fa wannan aka yi da shi fa, daga block ɗin za a yi sai ya rushe.
Alhaji Garba, wannan takarar laba simin fa ka san ba sana'a ta ba ne. Yaro na ne ya zo ya bani shawara cewa in shiga. Wan kai?
Alhaji.
Wani irin sakarci ne wannan haka?
Wallahi Alhaji, takaici ne ya kama ni. Kar a yi asara biyu. Ga asaran kaza, ga kuma asarar kamfani da za a yi na kuɗaɗe.
Wani sha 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 kawai.
Kaga fa wannan kai da shi ne wannan ya shafa.
Alhaji, ni kana ɓata lokaci. Billahi lazi.
A'a, ku dakata, ku dakata. A'a, me yake faruwa?
Wallahi ya sai mana da siminti ne, simintin nan wai takalallaba siminti. Mara inganci da aminci.
Alhaji, wa ya gaya maka ana shiga sana'ar da ba a santa ba da ka?
Wallahi.
Alhaji, kuma ka ɗibi dukiyarka ka je ka zuba a wani ban taɓa ma jin sunan wannan simintin ɓoye takalallaba ko?
Sabon kamfani ne aka ce.
Kai, subhanallahi. Alhaji, ga siminti nagari mai inganci wanda ake abubuwa na zamani, gine-ginen zamani da su, Alhaji.
Wannan siminti ne wannan?
A simintin Dangote mana.
Dangote?
Dangote. Ni zan kai ku wajen babban dilansa Al Ismail Trading and General Market. Zan kai ku a nan ne za ku je ku samu simintin Dangote mai inganci, zai yi shekaru dubu annabi dada. Idan za ku yi ginin gida ko kamfani ko makaranta ko kuma plaza ko kuma duk wani abu da kasan ana gina shi da siminti, to ku yi amfani da simintin Dangote mai inganci. Saboda ginin ku zai yi karko mahadi kature. Haka filasta idan kuka yi da simintin Dangote za ka gan shi luwai-luwai, wanke idan mai kallo. Idan kuma bulok ne, to ka yi amfani da simintin Dangote saboda za ka ga bulo ɗinka ya yi dimir-dimir, gidigba kamar dutse. Don haka ina kira ga 'yan kasuwa da ku dinga amfani da simintin Dangote domin ingancin shi da ƙarkon shi.
Za ku iya samun simintin Dangote a gurin babban dilansa Al Ismail Trading and General Market. Ɗan kasuwa ne wanda yake sai da simintin Dangote a farashin sari, kuma muna da motoci masu inganci a wannan kamfani wanda za su ɗauki kayanka su kai maka duk wani lungu da saƙo hankali kwance. Za ku iya zuwa ku same mu kai tsaye ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan namban waya. Suna haba-haba da abokan hurɗan kasuwancinsu, lale lale marhaban. A Al Ismail Trading and General Market akwai nau'in kala-kalan simintin Dangote, akwai Blow Master, akwai 3X, sa'annan akwai Falcon. A garin Jos za ku iya samun Al Ismail Trading and General Market a babban ofishinmu da yake kan titin Bauchi Road, opposite Red Cross, ko kuma ofishinmu da ke garin Bauchi wanda yake kan titin Gombe Road, opposite Dangote Cement Depot. Dangote Cement mai inganci.
Sabon salo, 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 sabon salo. Ba maza ba har mata duka sun canzo salo. Yaudara da ƙarya duka yau sun bulbulo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.